Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Bara a Kufai. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na uku. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban wannan labarin. Bara a Kufai babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Likita, yaya jikin nasu? Ya faɗa da rawar murya, ko zama ya kasa yi, yana tsaye ƙiƙam a gaban teburin likitan. A hankali dattijiyar likitan ta ɗago fararen idanuwanta da suke ɓoye cikin farin gilashi ta kalle shi. Kallo ne mai cike da tausayawa. Ya sunanka? Ta tambaye shi a tausashe. Kamaluddin, ya amsa tambayar ta a rarrabe. Ba amsar da ya so ji ba kenan, sai yake ji halin da mahaifiya da ƙanwarsa suke ciki. Don ƙirjinsa sai bugawa yake yi. Malam Kamal, zauna mana, ta sake faɗin haka tana nuna mishi kujeran da yake fuskantar ta alamun ya zauna a kai. A ɗofa ne ya zauna kamar mai cutan basir, gaba ɗaya idanu da hankalin shi suna zuba a kanta. Ya kake da marasa lafiyar nan? Mahaifiyata da ƙanwata, ya amsa a gauce, ya ƙosa ƙwarai ya ji a wani hali suke ciki ne. Kamal, ina fatan ka san muhimmancin yarda da ƙaddara ko? Sai da ya hiɗiye wani miyau mai kauri, zuciyarsa cike da matsanancin fargaba da tsoro, ya ɗaga kai alamar i. Da kyau Malam Kamal, na san ka san yarda da kaddara mai kyau da mara kyau na daga cikin rukunin imani. Dakta, dan girman Allah ki faɗa min sun rasu ko? Shiru tai tana tunanin ta yadda za ta faɗa masa rasuwar mahaifiyarsa da kuma halin da ƙanwarsa take ciki. Sai kawai ta yi shahada ta ce, Ka yi haƙuri Kamal, Allah ya yi wa mahaifiyarka rasuwa ɗazun nan. Rintsa ido yi da ƙarfi saboda wata masokiya da ta taso daga ƙasan haƙarƙarinsa ta cike shi a ƙirji kimanin minti 3 kafin ya iya buɗe jajayen idanuwansa ya zube su a kanta. Fatima fa? Ya tambaye ta da kyar kamar mai koyon magana. Mu je, ta faɗi haka bayan ta miƙe tsaye daga mazauninta. Ɗakin da aka kwantar da Fatima suka nufa, shi kam Allah ne kaɗai ya kai shi ɗakin lafiya, san baya cikin natsuwarsa. Kiris ya zage ya gwabza karo da wasu ma'aikatan jinya mata biyu, sai suka dare suka ba shi hanya. Gado ɗaya ne a ɗakin da aka kwantar da ita, a hankali ya rinƙa takawa har ya isa gaban gadon da take kwance kamar matacciya. Yanda aka yi mata kaca-kaca da fuska ne ya fara ɗaga mishi hankali, fuskar ta duk jini, wasu guraren duk sun kumbura. Kanta nan naɗe da bandage, idan ba tsananin sani kai mata ba, ba za ka shaida ta ba. Da yake an sa zanin gadon an lulluɓe ta tun daga kafafuwanta har zuwa saman kirjinta. Rinsa idanuwan sai yana tsananin jin tausayinsa a zuciyarsa. Juyawa ya fuskanci likitar alamun neman ƙarin bayani akan halin da take ciki. Kwanaki 3 aka ɗauka ana yi mata fyaɗe ana ƙarawa, ta rasa jini da yawa. Shi ya ƙara taimakawa gurin fitar da ita a hayyacinta, ga dukkan alamu waɗanda suka yi mata wannan ɗanyen aikin a buge suke. Dan sun yi mata kata-kata da matantakanta, yadda ko ta rayu to ta samu nakasa na har abada a rayuwarta. Tsawon kwana ke gare ta, shi yasa har yanzu take a raye. Hannu kawai ya iya ɗaga ya dakatar da likitan alamun bai san zuciyarsa bugawa kawai take fafat fafat, jijiyoyin kansa sun taso ruɗu-ruɗu. Tsawon wasu daƙiƙu ya yi shiru kamar wanda aka zare walakka, a sanyaye ya taka har zuwa gaban gadon da take kwance. Ya duka a daidai kanta yana kallon ta, hannu ya sa ya ɗan yaya rufar da aka yi mata har zuwa cikinta. Sannan ya kamo hannunta ya riƙe tsam a hannunta. A hankali ya fara magana a daidai saitin kunnenta. Fati, Fatin yaya Kamal. Ya haƙuri kin ji, zan yi miki wannan tambayar ne domin kada waɗanda suka aikata miki wannan tozarcin su ƙara aikatawa ga kowace ƴa mace. Ina so in hukunta waɗanda suka aikata miki haka hukunci mafi muni da tsanani akan waɗanda suke lalata yaran mutane. Na san kina matuƙar jin jiki, amma ki daure dan Allah ki faɗa min suwaye, suwaye, suwane ne suka aikata miki haka. Nan take ta ja wani nan nauyin numfashi tun daga cikinta har zuwa ƙirjinta, wasu zafafan hawaye suka salalo daga gefe da gefen idanuwanta. Ta damƙe hannun shi da yake cikin nata da ƙarfi, ta fara ƙoƙarin magana cikin maiwacin hali. Numfashinta yana ƙasa yana sama. Yaya su Ado da abokansa, maganar ce ta katse, ta fara jin numfashi da ƙarfi, ta ja sau huɗu ranta ya fice daga gangar jikinta. Domin yana ta jiran ta ja na biyar amma shiru, sai likitan ne ta matso tana goge hawaye cike da tsananin tausayin waɗannan 'yan uwan. Ta ja zanin gadon da aka rufa mata har saman kanta, kallon ta yake kamar wani wawa yana neman ƙarin bayani. Ta girgiza mishi kai alamun sai haƙuri Fatima, lokaci yayi.
A wannan rana Kamaluddin ya ga tashin hankalin da bai taɓa gani ba a rayuwarsa, gagawar mahaifiyarsa mai matuƙar jin tausayinsa da ƙaunarsa, wacce duk tsumi da tattali da tanadinta a kan shi ne da tilan ƙanwarsa, a gefe guda kuma gagawar ƙanwarsa mafi soyuwa a gare shi. Nan take zuciyarsa ta fara halarto mishi wasu daɗa-daɗan hirarraki da suka gudanar da ita kwanaki kaɗan da suka wuce. Yaya, idan ka fara aiki ka san me nake so ka siya min? Wata rana suna hira da Fatima take tambayarsa. Dariya ya ce, a'a, sai kin faɗa Fatima. Ita ma sai dai ta yi dariya ta ce, so nake ka sai min kyamara in rinka ɗaukar ko hoto kai da Umma, hotunan baba kuma ka kai a wanke min manya in kafa a ɗaki kullum in rinka kallon ku. Ka san na fi ƙaunar ku fiye da kowa a duniya. Kafadarsa da kawo Mustapha ya dafa ne ya dawo da shi cikin hayyacinsa. Ya ba mutane matuƙar mamaki domin kuwa da shi aka yi komai na jana'izar su har aka kai su makwancinsu na gaskiya. Da aka dawo gurin zaman makoki ma yana zaune a gurin cikin abokansa amma ya zama wani shiru. Kallon mutane kawai yake yi, in za a yi ne ana mishi magana baya amsawa. Kallon mutane kawai yake yi. In za a yi ne ana mishi magana baya amsawa, ko abinci mai nauyi baya iya ci. Idan aka matsa masa da nasiha ne sai ya ce a kawo mishi ruwan Lipton ya sha. Haka har aka yi kwanaki 7 sannan aka watse. Ƙanin umman su da yayan baban shi sun umarci ya tattaro kayan shi ya koma gidan ɗaya daga cikin su da zama. Sai kawai ya bi su da to wacce ba ta karya wuya, amma ya ƙudiri niyyar ci gaba da zaman shi a gidansu. Ranar da aka watse ya fi minti 30 yana zaune a ƙofar ɗakin Umma yana rusa kuka. Komai da komai na gidan yana nan a mazaunin shi, amma rashin waɗannan rayukan guda biyu yasa gidan ko kaɗan baya mishi daɗi. Tsawon wata guda kenan da rasuwarsu ya rame yayi baki ya ƙara lalacewa, gaba ɗaya rayuwar shi ya zama tamkar wani mara amfani. Gaba ɗaya rayuwar shi ya zama wani iri. Tamkar wani mara amfani, ya zama shi kaɗai baya shiga harkar kowa. Sallah da ya zama wajibi da wasu abubuwa masu muhimmanci kawai ke fitar da shi daga gidansu. Sai ya yi kwana 3 bai yi wanka ba, mutanen unguwa sai tausaya mashi suke yi. Lokaci zuwa lokaci sukan kira shi su yi mishi nasiha da jan hankali akan rungumar kaddara kyakkyawa da mummuna. Godiya yake musu kawai ya kaɗa kanshi ya shiga gida. A ɓoye kuwa zazzafar bincike yake yi akan Ado ɗan gidan ciyaman, kama daga guraren da yake yawan zuwa, abokansa, 'yan matansa, kulab ɗin da yake zuwa. Hatta kalar giyar da yake sha babu abin da bai binciko ba. Kuma ya gama komai na target ɗin shi, lokaci kawai yake jira. A ranar da Umma da Fatima suka cika kwanaki 40 da rasuwa, a wannan ranar ne ya shirya fara ɗaukar fansar shi. Ana idar da sallar magariba ya sallo wanka shirya ya yi wa kulab ɗin da Ado yake yawan zuwa duk daren duniya tsinki. Akan idanuwan shi Ado ya isa cikin kulab ɗin, yarinyar Adon ya nema suka tsadance ya biya ta, sannan ya bata wasu ƙwayoyi guda 5 ya ce ta zuba mishi a cikin giyar shi. Fari ta da idanuwanta tana karkaɗa jiki, ina fatan dai ba kashe shi zaka yi ba. Ta tambaye shi, zaro idanu ya sannan ya ce haba dai wani irin kisa, abokina ne fatan na yarinta. Saɓani muka samu shi sa nake so in yi amfani da wannan damar, idan ya sha fara barci sai in ɗauke shi mu je gidanmu da shi. Idan ya farka sai in bashi haƙuri mu sasanta. Gyaɗa kanta ta yi alamar gamsuwa sannan ta nufi gurin Adon tana lanƙwasa da karereya da jijjiga tamkar za ta karye. Akan idon shi ta zuba wa Ado ƙwayoyin a cikin kofin giyar shi sannan ta kafa mishi a baki ya shanye tas. Wani mungun murmushi yayi sannan ya cije gefen bakin shi na dama alamar mugunta. Fitowa yayi daga maɓoyarsa. Ya nufi gurin Ado, yana zuwa ya bashi hannu suka tafa, da yake a buge yake bai gane shi ba san. Baba ya mafasa ne? Ya tambaye shi da irin muryar bugaggu. Eh mafasa kawai baba, ya amsa da ƙyar yana lumshe idanu. Tallabar shi yayi a kafadarsa suka nufi motan Adon, a kujeran mai zaman banza ya zaunar da shi sannan ya sa hannun shi a aljihunsa ya ɗauki makullin motar. Ya zagaya mazaunin direba ya ja motar suka bar gurin. Bayan ya ɗaga yarinyar hannu alamar sai wani lokacin sannan ya yi mata alamar jinjina da babbar yatsa. Maɓuyar da ya daɗe da tanada a wata sabuwar unguwa inda babu mutane domin wannan ranar kawai ya kai Adon ya ɗaure shi tamau. Wani mungun ɗauri ya yi masa irin na hunhun goro ya ɗaure mishi baki tamau, ya sa babban gam ya ƙara naɗe mishi baki yadda ko ya dawo cikin hayyacinsa ba zai iya ihu ba. Hannayensa ya bankare su ta baya ya sa igiya ya ɗaure su ya zagaya da igiyar ta cikin su ya ƙara ɗaure shi gam. Wayar Adon ya ɗauko a aljihun wandonsa ya dangwala yatsar Adon ta buɗe ya shiga gurin aika saƙo. Ciyaman ya aika wa saƙo kamar haka. Dad, ko ban samu dawowa gida tsakanin gobe da jibi ba kar ku damu, mun ɗan yi nisan kiwo ne, zan dawo gobe da yamma ko jibi. I love you Dad. Yana tura saƙon ya kashe wayar gaba ɗaya ya jefa ta aljihun shi ya fice daga gurin. Ya je ya kai motar maɓoyar da ya tanadar mata inda ba za a taɓa tsammanin tana gurin ba.
Sai ƙarfe 12:30 na dare ya samu ya koma gida. A wannan ranar ya yi barcin da ya daɗe bai yi irin sabatar rasuwar Umma da Fatima. Har ya kusa makara sallar asuba. Yana idar da sallar asubar ya samu dattawan anguwar bayan sun fito sallah ya sanar da su zai yi tafiya zuwa Kaduna a ranar. Akwai wani kamfani da suka turo mishi da saƙon ya kai takardun shi na neman aiki. Fatan alkhairi suka yi mishi da addu'ar Allah ya tsare hanya. Ya je ya samu dangin baban shi da na ummansa, su ma sanar masa da hakan. Addu'a suka yi mishi da nasihar ya riƙe kanshi, sannan suka kawo ɗan kuɗi suka bashi da cewar ya ƙara na mota. Godiya yayi sosai sannan ya koma gida ya haɗa kayan shi kala uku a cikin jaka. Yana dab da ficewa daga gidan kiran wayar Dr. Zainab ya shigo cikin wayarsa. A ladabce ya gaishe ta bayan ya ɗauki wayar, girmanta yake gani ba kaɗan ba. Tun bayan rasuwar su Umma take tausaya mishi, shi yasa take taimaka mishi da wasu abubuwan ba tare da ya tambaye ta ba. Sau biyu tana kiran shi zuwa asibiti ta yi mishi kyautar 5,000. Ita ce ta fara bijiro mishi da maganar ya kamata su shigar da ciyaman da Ado ƙara kotu ta bi musu haƙƙinsu. A lokacin da take mishi maganar ce mata yi su jinkirta zuwa lokacin da su Umma za su cika kwanaki 40 da rasuwa. Shi yasa yanzu ta kira shi don ta ji shawarar da ya yanke, ita kuma ta san hanyar da za su bullo wa al'amarin. Kamal, ya ƙarin haƙuri? Ta tambaye shi daga can ɓangaren ta. Haƙuri alhamdulillah, na gode dakta, Allah ya saka miki da alkhairi. Amin, na kira ka ne in ji zaka bullo asibitin ne yau, ya kamata mu yi hoɓɓasa fa. Kwanaki yana ta ƙara yawa, akwai wata aminiya ta barista Safiya da muka yi maganar kes ɗin da ita. Ita ce za ta tsaya wa Fatima a kotu. Wasu hawaye ne suka neman zubo mishi yayi kumaji ya hiɗiye su. Tunanin irin mutuwar da Fatima ta yi ba ƙaramin ƙunar zuciya yake saka shi ba. Guri ya nema ya zauna cikin natsuwa ya fara mata magana. Dakta, ni kam gaskiya in dan ta ni ne ki janye daga ƙudurin shigar da Ado ƙara. Saboda mi? Ta tambaye shi da sauri. Dakta, ki tuna wanda shari'ar nan ta shafa mana dan gidan ciyaman ne fa na ƙaramar hukumar nan, kuma Ado shine ɗa mafi soyuwa a gurin shi. Kin ga ko da zai yawo tsirara sai ya fitar da ɗan shi daga duk wani zargi, ni kuma kin san ba kuɗi ne da ni ba. Kuma ba ni da wata kwakwarar hujja bayan abin da Fatima ta faɗa min akan Ado. Kin ga ko bayan buƙatar kuɗi ana buƙatar ƙwararan hujjoji kafin a samu nasara a shari'ar nan, kuma yanda wasu daga cikin lauyoyin da alƙalai suke gurɓace a ƙasar nan. Su kawai zai yi a saki ɗansa, ni kuma ina kwana a ciki. Shiru tai tana jujjuya maganganunsa a zuciyarta, tabbas maganarsa abar dubawa ce. Amma bai kamata su yi ƙas a gwiwa ba, akwai ƙwararan hujjojin fyaɗen da aka yi ma Fatima a hannunta. Kuma ta yarda da ƙwarewar barista Fatima akan aiki, Safiya akan aikinta. Kamal, ka saka wa ranka ƙwarin gwiwa. Mu ke da gaskiya, in Allah ya yarda nasara tana ɓangaren mu. Kamata ya ka shigo asibiti an jima mu ƙarasa magana. Zan shigo amma sai na dawo Kaduna, ya faɗa mata kamar yadda ya faɗa wa dattawan anguwarsu. Fatan alkhairi ta yi mishi ta nemi ya je ya karɓi kuɗin mota kafin ya wuce. Amsa mata yi da zai biyo amma ba don zai biya asibitin ba, yi godiya suka yi sallama. Kulle gidan ya ɗauki jakar kama shi ya fice daga unguwar gaba ɗaya. Bai nufi kangon da ya ɓoye Adam ba sai da duhun dare ya shiga ya je ya tarar da shi duk ya jigata ya fita a hayyacinsa, ya yi kashi ya yi fitsari duk a gurin. Mungun murmushi ya sakar masa sannan ya aje jakarsa a gefe ya ƙarasa kusa da shi, hannunsa ya sa ya ɗago kanshi suka haɗa idanu ya ce, "Ina fatan ka gane ni." Tsorace Adon yake kallonsa yana jujjuya kai domin babu bakin magana. To idan ma ka manta na bari in tuna maka. Ni ne dai Kamal, dodon nan naka wanda ya kusa kai ka lahira a gaban idanun mahaifinka. Wanda kuka ɗauke ƙanwarsa Fatima kuka yi mata fyaɗe mafi muni sannan kuka lalata rayuwarta har ya zama sanadiyyar rayuwarta. Cije baki ya zuciyarsa na ƙuna domin san baya son tunawa. Wani ƙaton dutse ya ɗauko ya ijiye a gefe sannan ya fara ƙoƙarin cire ma Adon wando yana faɗin, "Dama na faɗa wa ubanka duk ranar da ka sake shiga hanyar ƙanwata tabbas sai na mai da kai mata maza. Amma da yake shi dabba ne ya ɗauka da wasa nake yi." Jikin Adon ne ya fara karkarwa saboda tsananin tsorata, nan take zuciyarsa ta fara raya masa yadda aka yi suka sace Fatima. Yarinyar ta daɗe tana ɗaukar hankalinsa, ya biyo mata ta lallami da alƙawarin kuɗaɗe amma ta ki bashi haɗin kai. Shi yasa suka shirya yadda za su sato ta shi da abokanan shi. Sannan suka sha giya suka bugu kafin su far mata. Shi ya fara keta mata rigar mutunci bayan sun ɗaura hannu da bakinta abokansa suka bankare masa kafafuwanta. Duk tsawon kwanaki ukun da ta yi a gurinsa akan ta suke sauke duk gajiyar da suka ɗebo. Tun tana iya kuka da idanuwanta har ta koma ba ta iya komai sai ajiyar zuciya. Sai numfashi da take iya ja a wahalce, tsoron kar ta mutu a gurin sai sa suka ɗauke ta cikin dare suka watsar da ita a ƙofar gidansu. Suka ƙara gaba zuciyoyinsu cike da nishaɗi ko ɗar babu wanda ya ji a zuciyarsa. Yawwa, ka tuna ba? Kamar ya tambaye shi wasu zafafan hawaye suna zararowa daga idanuwansa. Girgiza kai yake yi alamun a'a, yayi haƙuri amma ko sauraron shi Kamaluddin bai yi ba.
Ya kamo abin fitsarinsa cike da rashin tausayi ya fara dandake ta da dutse. Tsabar azaba da tsananin wahala ya sa Ado sumewa, gashi babu bakin ihu. An sa tsimma an tushe bakin sannan aka mai da gam aka naɗe. Suman da ya sa Kamaluddin ya ƙyale shi har sai ya farfaɗo, domin so yake duk azabar da zai gana masa ya kasance idon shi biyu. So yake ya ɗanɗana azaba fiye da yadda suka azabtar da ƙanwarsa. Ko tausayi ya fara kawo mishi ziyarar bazata, sai ya yi sauran halartowa da zuciyarsa irin yadda suka yi kace-kace da ƙanwarsa. Take sai ya nemi tausayin ya rasa. Tsawon kwanaki 2 da yini guda yana azabtar da shi, zuwa wannan lokacin ya suma sau 19. Ya dandake abin fitsarin shi tsaf, sannan ya samu rodi mai tsatsa ya rinka tura mishi a takashinsa. Duk tura rodi ɗaya sai Ado ya suma saboda tsananin azaba da raɗaɗi. Sai da ya galabaitar da shi gaba ɗaya, ko ya suma ya farfaɗo ma ba shi da bambanci da sumamman. Sannan ya yi wurgi da rodin gefe guda, ya zauna yana mai da numfashi. Kallon Adon yake yi zuciyarsa cike da muguwar tsanarsa, ji yake har yanzu bai mishi rabin azabar da suka yi wa Fatima ba. Yar karamar wuƙa mai shegen kaifi ya ɗauko a cikin kayansa ya yi masa ƙwaya ƙwayan zane a fuskarsa irin na Gobirawa. A wannan lokacin Ado ya zama mutum kawai mai rai kawai, saboda tsabar azabar da ya gana masa ya tabbatar da wuya ya rayu, ko da ya rayu ma zai rayu ne a wahalce da kuma tsananin jinya, har sai ya gwammace mutuwarsa akan rayuwarsa. Kayan shi yayi ya ƙara gaba, zuciyarsa fes. Kaduna ya nufa kamar yadda ya alƙawari. Bayan ya ɗauko wayar Ado ya tura wa ciyaman saƙon kwatancin inda za su samu Adon da kwatancin inda za su ɗauki motarsa, sannan ya zara layin wayar ya karya ta. Yana isa Kaduna ya je kasuwa ya nemi masana waya ya ba da wayar aka goge komai da yake kanta, sannan ya sai da ita ya amshi kuɗin da yake waya ce irin ta masu gata a lokacin. Wani abokinsa da suka yi karatu tare ya nema ya je gidansu, ya je ya ce ya shigo Kaduna ne, shi yasa ya neme shi don su gaisa. Shi abokin nasa da yake yana da kafa har ya samu aiki. Abokin nasa mai suna Ibrahim ya ji daɗin zuwan sa kuwa, domin bai manta irin taimakon da Kamaluddin ɗin ya yi masa a lokacin da suke karatu ba. Shi yasa ya riƙe shi sai da ya yi mishi kwana 2. Suna zagaye garin Kaduna sosai, Kamal ya ji daɗin wannan ziyara har kumari ya yi shar da shi. Domin a yanzu cikin kashi 100 na damuwarsa 60 ya ragu, sai abin da ba za a rasa ba. Kwanan shi 4 da barin gida sannan ya nufi Kano da kyakkyawan albishir ɗin da Ibrahim ya yi masa na cewar ya dawo da takardun shi nan da sati 2 insha Allahu zai samu hanyar samun aiki. A lokacin da saƙon ya iske shi baya garin Kano, ya yi sammakon zuwa Kaduna a ranar. Shi yasa ya kira wayar DPO, hankalin shi a tashe yi masa forwarding ɗin saƙon. Bayan awa ɗaya Hajiya Kaltuwa mahaifiyar Ado ta kira shi tana kuka tana sanar da shi duk inda yake yi gaggawar dawowa, Allah ya yi wa Ado rasuwa. Ai bai tsaya yin abin da ya kai shi Kaduna ba, ya kira direbansa a 200 suka juya Kano, sai zabga direban masifar yi sauri yake yi. Allah ne ya taimake suka isa lafiya. Asibitin da yake suka wuce kai tsaye tun kafin motar ta daidaita tsayuwa. Ya buɗe murfin ƙofar ya fice, ya nufi cikin asibitin kamar zai kifa ƙasa saboda sauri. Yana shiga ya arba da DPO a tsaye shi da wasu 'yan sanda guda biyu yana masa bayani. Wurin shi ya nufa kai tsaye, jikin shi ba inda baya kirma. Wurin shi ya nufa, jikinsa ba inda baya kirma. Honorable, barka da dawowa, DPO ya faɗi haka yana miƙa mishi hannu don su gaisa. Ina ɗana yake? Kai ni ofishin likitan da yake kula da shi. Suna shiga ofishin, shi kuma likitan yana ƙoƙarin fitowa. Amma ganin sa yasa ya koma cikin ofis ɗin. Ya jikin ɗana? Ya tambaya bayan ya kwalalo wa likitan idanu. Ko zama ya kasa yi, sai haƙuri honorable. Allah ya yi mishi rasuwa ɗazun nan, likitan ya faɗa cike da tausasa murya. Me yayi sanadiyyar mutuwarsa? Ya sake tambaya cike da ƙarfin hali. Hankalinsa a mungun tashi, ƙiris yake jira ya fashe da kuka. Kisan gilla aka yi mishi, an yayyanka mishi fuska da wuƙa, kuma da alamun an yi kwanaki 2 zuwa 3 ana gana mishi azaba. Dan wasu raunukan a jikin shi sun yi awa 24 ko ma fiye da hakan. Kuma tun yana da rai an yi amfani da dutse gurin dandatse mazantakarsa, sannan aka samu rodi aka rinka tura masa a duburarsa. Nan take jikin shi ya fara kirma, runtse idanuwan shi da ƙarfi yana jin saukar maganganun likitan a cikin kwakwalwarsa. Tsawon lokaci yana a wannan halin kamar ma ba zai iya magana ba. Mu je in ga gawarsa, ya faɗa cikin ƙarfin hali. Sannan ya nufi hanyar ficewa daga ofis ɗin da sassarfa. Zuciyarsa na suya da tafarfasa. A ƙofar ɗakin da gawar yake ya tarar da Hajiya Kaltuma da Zahara ƙaramar ‘yarsa ƙanwar Ado sun haɗa kawunansu da bango sai rusa kuka suke yi. Zahara tana ganin shi ta ƙarasa da gudu ta rungume shi ta sake fashewa da kuka. Dadi, sun kashe mana yaya, rintsa idanu yayi ya karkaɗa bakin shi ɓangare ɗaya. Kamar zai tashi aljanu jin kalmar an kashe Ado, ɗa mafi soyuwa a zuciyarsa. Wani matsanancin baƙin ciki da takaici yake saka shi. Bakinsa sai rawa yake yi, janye ta yi daga jikin shi ba tare da ya iya furta mata komai ba. Ya bi bayan likitan zuwa cikin ɗakin.
Wani ɗan ƙaramin mahaukaci ya zame musu lokacin da ya yi arba da gawar Ado. Wayyo! Wayyo Allah na, Ado wa yi maka haka? Wallahi sai na gashe kowa ya ko da kuwa duk abin da na mallaka zai ƙare. Don Allah ka tashi Ado, Ado! DPO ya je da sauri ya rirriƙe shi ganin yadda yake ta wujijjiga gawar yana neman faɗo da shi daga kan gadon asibitin. Da ƙyar aka samu ya natsa ya ciccike wasu takardu sannan aka ba su gawar suka tafi da ita gida. Ko kafin a sallaci gawar Adon sun ba su kawai yake yi. Manyan abokansa suna ta mishi nasiha da kalamai na kwantar da hankali. Duk da mummunan halayen Adon da ya yi tambari a unguwar, gawarsa ta tara mutane masu matuƙar yawa ba don koyon ba sai don baban shi yana da kambun susa, kuma ana sa ran za a ƙona hannu gurin zaman makokin. Wannan zamani namu kam sai addu'a, bambancin jama'ar da gawar mai kuɗi take tarawa daban yake da na talaka. Shi talaka an san sai dai a sallace shi don Allah ko an dawo babu abin da za a samu. Shi ko mai kuɗi ana ganin zaman makokin nan da za a yi an huta da cefanen abinci. Kyakkyawar ci da sha duk za a samu a cikin kwanakin. Ya Allah ka shirye mu. Ana dawowa makabarta ko aka fara firfito da manyan kuloli na abinci da robar ruwa da lemu kala daban-daban. Nan take aka fara rububi hannu baka hannu ƙwarya. Duk yawan mutanen nan sai da suka ci suka ture domin kafin wannan kulan ya ƙare za a sake fito da wani kulan. A can cikin gida ko ciyaman yana cikin matsanancin hali, ya gama hakikan cewa wannan fitsararren yaron Kamaluddin shine ya kashe mishi da. Domin ko yayi ikirarin muddin ya taba kanwar shi sai ya mai da shi mata maza. A karo na biyu kuma ya sake tabbatar mishi muddin wani abu ya samu kanwar shi to sai ya kashe shi. Ya samu labarin rasuwar yarinyar da rasuwar mahaifiyarsa tun a wancan lokacin. Da farko ya yi tsammanin yaron zai ɗauki wani mataki, amma sai ya ga har an cinye kwanaki 30 yaron bai yi wani motsi ba, shi yasa ma ya sakankance ashe kwantan ɓauna yaron ya yi mishi. Lallai ya kamata ya koya mishi hankali. Tabbas zai san ya taɓo tsuliyar dodo. Sai a wannan lokacin wani kuka mai tsananin ƙarfi ya taho masa, don haka ya ɗora hannu a kai ya fashe da kuka da hawaye sharri kamar an buɗe famfo. To mai saurare, bari mu da haka sa'an nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.